Kan batun aure, Sheikh Dr. Mala Aminu Daurawa Abu Huzaifa hafizahullah in yi magana ai sai dai a shafa Fatiha. To, amma umarni ya zo min akan in ce wani abu, to ba zan buɗe wani sabon feji ba. A taƙaice, malam ya mana magana akan aure, ya gaya mana wasu ɓangarori na manufofin aure. Ba abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake sanyawa a matsayin tilas a yi ko ya kamata a yi sai akwai hikima wacce don wannan hikimar Allah ya sa a yi wannan abin. To wata hikimar akan iya gano ta, wata kuma sai a bar wa Allah saninta, ya ishe ta ta zama hikima kawai don Allah ya jarraba mu ya ga za mu bi shi ko ba za mu bi shi ba. To amma abu na mu'amala da kuma abin da yake da matuƙar mahimmanci da tasiri a rayuwa da samar da iri irin aure, gaskiya dole ne a yi bincike a fitar da hikimomi da kuma manufofi a zahiri. Saboda haka Allah ya saba yin ayyukansa da hikima. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. To daga cikin hikimomin aure da kuma wato manufofin da suka sa aka ce a yi aure ta zama sunna ta ɗan adam, akwai tsare jinsin ɗan adam daga faɗawa cikin matsaloli, musamman matsaloli na kamuwa da cututtuka na da da kuma na zamani. Kamar yadda muka sani, Allah ya halicci ɗan adam ya gina shi akan tsari, abinda Bature ke cewa system. Akwai tsari na gudanar jini, akwai tsari na da bugawar jini, akwai tsari na cin abinci da rayuwar jiki, akwai tsari na samar da iri na ɗan adam, reproduction system, akwai tsari na numfashi, akwai tsari na jijiyoyi da yanayin yadda aka ɗaure jiki aka matse shi. To wannan duka tsare-tsaren suna tafiya ne akan wani tsari da Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗora ɗan adam a kansa don ya zama ya yi fice, ya sha bamban da ragowar halittun da ya dakatar da shi. Kuma in aka dakatar da shi ba tare da cewa Allah ya kaddara masa wata hanyar da zai iya ficewa ba, to kuma sai iya zama cuta, sai kawo cikas akan gudanar da rayuwar health na ɗan adam. Da haka duk mutumin da ya kai lokacin aure bai aure ba, to akwai yiwuwar zai iya kamuwa da waɗansu damuwoyi ko a ƙwaƙwalwarsa ko a zuciyarsa ko kuma a jikinsa. To Allah cikin hikimarsa sai ya kawo aure domin ya zama wata halastacciyar hanya ta ƙara gina lafiya. Na? Na algat?
Kwakwalwar za ta iya taɓuwa ko hankalin ko suna shi ne daga suna ta dariya.
Eh, ƙwarai da gaske. Sosai. Wannan ta fuska guda kenan. Sannan ta ɓangare na biyu a ƙarƙashin wannan, shi fa maganar cewa ɗan adam ɓangaren mace ba ta karkata zuwa ga namiji ko ɓangaren namiji baya karkata zuwa mace, magana ce ta banza da wofi, ko ta yaudara ko kuma magana ta cutar kai ko kuma taɓin hankali. Duka halittu, in dai halitta ce mai rai, abinda Bature yake cewa living organism, to tana da wannan yanayin, yana cikin characteristic na wannan na ɗan adam ko kuma na dukkan halitta mai rai. Shi yasa ba halittar da ake koya mata yadda take mu'amala tsakanin ɓangaren macenta da ɓangaren namijinta. Ko ba a taɓa koya musu ba, in lokacin yayi to zuciyar za ta karkata zuwa ga wannan. Rashin karkatar matsala ce. Mala ya gaya mana marahilin numu na ɗan adam, kamar yadda nafsaniyun, yadda psychologist suka faɗa. Ɗan adam yana fara ne daga yanayi irin na rayuwa da ɗabi'u irin na biri, kamar yadda mala ya faɗa, karambani, yawan shiga cikin kasada, yawan faɗawa can tashi can. Daga nan sai ya koma yawanci rayuwa irin ta ɓera, shine ɓarna da karambani da lalata abu kaddara shi ne. Daga cikin irin wannan na ƙarshen shine Wato in namiji ne yana yawon neman mace, in mace ce yanzu zaka iya ganin kana nan. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana muna tare mu 10 ne, ko da akwai waɗansu dalilan daga baya. Sai manzo Allah sama ya lissafo raguwar abubuwan. Kaga kenan ashe aure yana tsara kimar mutum, yana tsara mutuncin mutum. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Haka Allah ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun. Kaga wannan ayan na nuna maka daga cikin dalilan da yasa aka ce a yi aure dan a tsare ka fadawa daga cikin zina. Ta kuma zina tana janyo wa mutum matsaloli da yawa. Shi yasa hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Shaykhain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Anan duba abu biyu. Abu na farko, manzo Allah sun ce ya ma'shara shabab, ya ku matasa samari. Shin aure akan matasa, wato su kaɗai matasa ne ya kamata su yi aure, ko kuma har wanda yake dattijo ma da tsoho zai iya yin aure? Amsa shine wanda ba matashi ba ma zai iya yin aure. Amma me yasa manzo Allah sama ya ce ma'ashara shabab? Sai suka ce wannan nassi ne kharaja makharajal ghalib, wan nassu idza kharaja makharajal ghalib lam yu'tabar mafhumuhu. Saboda yawancin waɗanda ba su da aure su ne matasa. Dattawa galibi inda dattijan arziki ne zaka tarar yana da iyali, sai wanda kaddara ta fada masa ya rasa iyalin, ko saboda mutuwa, ko saboda tsautsayi na saki, ko wanda yake da ɗaya yake neman ƙari. To sai aka yi la'akari da yawancin waɗanda ba su da aure, yara kuma ba su kai lokacin da za su shiga wannan haɗarin ba. Shi yasa sai manzo Allah sama ya umarci matasa, ba wai don su kaɗai ba, don a nuna dai su ya fi dacewa da a ja kunne su yi aure saboda ba su da auren. A ƙarshe sai ke cewa mutum ya yi azumi saboda fa innahu lahu wija wal wija'u wiqa'un wazanan wa ma'ana. Kuma yawanci 'yan saman albiladul aliya jimun suna mai da ita, ay qafun suna mai da ita jimun. 'Yan yankin Dammam zuwa Bahrain za a ko Qasim sai su ce mai Jasim. To wiqa din wija, wato zai zame masa kaman kariya, zai ba shi kariya, ko zai zama kamar an masa dandatsa ko fidiya, saboda tunaninsa zai karkata zuwa ga wani waje don kada kwakwalwarsa ta zama kullum a cikin damuwa take. Shi yasa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda ya tabbata a cikin tarjamarsa cewa yana cewa a larura ta iyali, muku da fassara da za ku fi ganewa, ta fi tsanani fiye da larura ta yunwa. Idan ana cewa idza qama dhakar amiyal basar, lokacin da mutum buƙata ta sha'awa ta zo masa, mantawa yake da addini, mantawa yake da al'ada ta gari. Wani lokacin ka je ka tambayi wanda ya taɓa afkawa alfasha, mafi yawa ba wai shiryawa yake ya afkawa alfasha ba, sha'awa ce take kare ne ya zuciyarsa. Wata ran sai ya gama yayi ta nadama, ya ga to me ya gani, jin daɗin na nawa ne. To amma fa in sha'awar ta taso fa tana makantar da mutum. Wannan ga mace da namiji, wannan kuma asali ga mutum mai lafiya kenan wanda ake ƙirga shi a cikin mutane. To sai Allah ya shar'anta yin aure domin a samu cikakkiyar lafiya, a tsara ɗan adam daga faɗawa cikin wayannan matsalolin na rashin lafiya da wannan damuwar. Wannan manufa ta farko kenan. Shi yasa duk wanda ya aure, kai masa munna saboda Allah ya tseratar da shi daga wannan yanayin. Idan kuma ɗaya ba za ta ishe shi ba, ya zama ya cika sharaɗai na ƙari, to ya kamata ya ƙara ɗin saboda ya samu ya cike wannan gurbin. Domin duk mutumin da matarsa ba ta gamsar da shi kuma ya tashi domin ƙara aure don ya samu wannan gamsuwar, inda sharaɗin ya cika sharaɗan aure, To wannan ya ci a yaba masa kuma a jinjina masa. Idan kuma mutum yana da mata ɗaya kuma tana gamsar da shi, kuma ba shi da buƙatuwa zuwa ga wani abu na wannan ɓangaren, ba za a zarge shi don ya zauna da matarsa guda ɗaya. Ita kuma mace, in ta ji tsoron Allah, in ta san cewa ba ta iya samarwa da miji biyan buƙata wacce za ta ishe shi a matsayinsa na ɗan adam, ba magana ta ce za ta tada hankalinta. Wani lokacin tashin hankalin da tada ƙayar bayan wajen hana mutum yin abin da Allah ya halatta masa, to kuma yakan janyo wasu matsaloli da yawa. Shi yasa hatta masu hana aure da kuma masu hana ƙarin aure in an cika sharaɗai, to a gefe guda kuma za ka ga su kuma sun yarda da wa'insu hanyoyi waɗanda su kuma suna ruguza ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Wannan ɗaya kenan. Sannan sai daga cikin manufofin aure shine samar da zurriya, samar da zurriya, tahsilu az-zurriya. Ubangiji subhanahu wataala da ya faɗi hikimar halittar mata ko ni'imar halittar mata, ya kuma faɗi zurriya. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Allah ya ce Ubangiji ne ya sanya muku matanku daga asalinku. Allah bai kaddara mutum ya auri dabba ba, sai ya zama mutum zai auri ‘yar uwarsa mutum. Ɗan adam da mace da namiji suna da bambanci na gini na halitta, wanda duk ya san ɗan adam ya san hormones ɗin namiji daban da hormones ɗin mace. Yanayin duka halittun namiji da na mace akan samu inda ake da bambanci. Sannan yawanci ɗabi'a ma takan bambantu tsakanin mace da namiji fil asl. Tunani, maɓuɓɓugar tunani ma takan bambanta. Sannan mashaa'ir ma sukan bambanta. Wannan ana maganar asali. Da yawa akan samu namiji yayi kama da mata a wani abun na halitta, ko mace ta yi kama da namiji. Yanzu misali, akwai abin da a wajen mace tashin hankali ne, a wajen namiji kuma kwanciyar hankali ne. Akwai kuma akasin haka. Ina yawan ba da misali. Yanzu ni yanzu da za a ce waɗannan kaya da suke jikina daga gidan su matata aka aiko min, wani yayanta ya min ɗinki ya aiko min, sai na ji labari yana zagayawa tana cewa ai yayanta har ɗinki ya aiko min. A ɗabi'an namiji zai ji daɗi ne, farin ciki ta taya shi sanarwa, ko kuma zai shiga damuwa? Fil asal namiji zai shiga damuwa, to ca ne yayi mun dan me? Wataƙila ba daga nan shikenan kuma rigima sai ta ɓarke. Amma fil ghalib ita kuma mace, da a ce wata yayarka ko ƙanwarka ko wani ɗan uwanka yayo ɗinki ya aiko mata, ta ji labarin a cikin jama'a kana bayyana cewa daga gidanku aka yi mata wannan ɗinkin, ita gani za ta yi kana ƙara tallata wa duniya irin ƙaunar da danginka suke mata. Haka ne? Shi yasa Allah ya ce walaysa dhakaru kal unsa. Fil ghalib, a hatta a al'amura na rayuwa muna da bambanci tsakanin mata, mace da namiji. To amma zaka haɗa mace da namiji ka kasa su azuzuwa. Misali, akwai namijin da yake emotional namiji ne, atifi ne, kuma akan samu mace ita ma atifiya ce, wato mutane ne masu raujin zuciya, masu son soyayya ta zahiri fiye da ta aiki. Yanzu abin da malam ya faɗa, galibi akan yawanci mazaje an fi samu, sun fi yawa waɗanda su practical mutane ne. Rajul ne amali, ya fi son ya tabbatar miki da yana son ki a aikace. Zai iya wata bai ce miki "I love you" ba, amma aikinsa yana tabbatar da cewa he loves you, domin zai shiga ya kawo, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Ita kuma wata ba ta ganin wannan. Abin da take so ka gaya mata a magana, ka nuna mata, ta zama tana jikinka, tana kusa da kai, shine ma'anar soyayya. To akwai macen da ita ma haka take, irin tsarin da namijin yake. Shi yasa Allah ya ce min anfusikum azwajan. Akwai inda kuke kama, akwai inda kuke samun bambanci. Kawai abin da ya rage shine ku koyi yadda za ku iya zama da juna. Sai Allah ya ce waja'ala lakum min azwajikum banina. In dai wannan ɗanka ne da zai ci gadonka da ya halatta a danganta shi zuwa gare ka, sai wanda ka same shi ta hanyar mata. Ashe mata kenan ta zama ɗaya daga cikin sanadiyar samun zurriya. Da haka kenan aure Ana yin sa daga cikin manufofinsa don a samu zurriya. Shi yasa hadisi Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Tazawwajul waduda alwaluda", ku auri mata masu nuna soyayya gare ku, saboda zaka fi jin daɗin juya macen da take nuna soyayya gare ka, kuma zaka fi jin daɗin hidimta mata. Alwaluda, wacce take haihuwa, don ku cika wannan manufar ta aure. Sai manzo Allah ce: "Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Shi yasa maganar a ce wai a daina yin aure, a daina yawan aure don a hayayyafa, a'a, sai dai a canja narrative din. Amma in dai wannan shine narrative din, kuma haka a zuci ita ce haka ake nufi, to gaskiya an saba wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai dai misali a ce a dinga yin ƙoƙarin kulawa da iyali da abin da za a haifa, kuma a dinga kallon rayuwa, wannan babu laifi. Addinin Musulunci ne fara kwaɗaitar da mu akan haka. Amma ko mutum ya ƙi ko ya so, haihuwa na ɗaya daga cikin manufofin aure. Dan mace in ta zama mai yawan haihuwa, tintin tala-tala ana yabanta, ana kaddara ta, har ma ana neman iri a gidansu saboda yawan haihuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin aure, shine dan a samu zurriya. Shi yasa addu'ar da ake wa mutum in yayi aure, kamar yadda ke cikin hadisi Abdurrahman ibn Auf, Allah ya hadisin Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, na kissa Abdurrahman ibn Auf da inda al-Bukhari wa Muslim, da kuma dai hadisin Anas inda al-Bukhari wa Muslim na kissar walimar auren Zainab, shine sai a ce: "Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakum fi khair." Me bambanci tsakanin laka da alaik? In aka zurfafa bayani zaka ga Allah ya baka abin da zaka sanya mata, kuma Allah ya sa ku haɓaka, ku ƙaru, kuma Allah ya baku rayuwa mai kyau. Sai abu na uku daga cikin manufofin aure da ya kamata mu dinga sawa a gaba shine samun lada sakamakon kyakkyawar alaƙa da zamantakewa, wanda ladan ma zai iya zama a dalilin shiga aljanna, dalilin samun fifiko a duniya. Kamar yadda ke cikin Sunan Tirmizi bi sanadin sahih, hadisin Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Khairukum khairukum li ahlihi, khairukum khairukum", ko li asdiqaihi haka ce, ko kuma li zumalaihi aka ce, ko li shurakaihi wa khulataihi fi suq? Me aka ce? Khairukum khairukum ahlihi din matansa ake nufi exclusively. Wa ana khairukum li ahli, manzala ce ni ko in ka same ni za ga na kowa alkhairi a wajen iyalaina. An sifanta manzon Allah sallallahu alaihi a matsayin mutumin kirki, a matsayinsa namiji bai taba dukan mace ba. Wannan yana daga cikin khairiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi. Matarsa ta ce tunda manzon Allah sallallahu alaihi bai taba dukan wata mace cikin matansa ba. Ma'ana duk abin da mace ta yana iya jurewa ya haƙura. Kana ala mihnati ahlihi, a cikin gida manzo Allah sallallahu yana taya matansa aiki. Manzo Allah sallallahu yana fahimtar matansa, idan sun yi wani abu da ya saba wa abin da yake buƙata, yakan kau da kai ya fahimce su. Kuma manzo Allah sallama duk abin da ya kamata na haƙƙin su yana sauke musu. Kuma manzo Allah yana lura da abin da suke so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin cika zuciyarsu da soyayya, yana ƙoƙarin cika idanuwansu da abin da idanuwansu suke so, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzo Allah baya musu mulkin kama karya. Su kuma mata ne masu tsoron Allah, masu taƙawa. Idan suka san wannan shine abin da Allah yake so, to suna dakatar da abin da suke so su ɗau abin Allah da na manzansa. Shi yasa da manzo Allah ya ba su zaɓi kowaccensu, daga kan Nana Aisha ya fara, ta ce: "Ya Rasulullah, ya zan yi gaka in zaɓi wani abu? Yanzu ya Rasulullah ni kake bawa zaɓi?" Sai ta zaɓi Allah da manzansa. To kuma haka manzo Allah ya bi ragowar matayensa gabaki ɗayansu, kowace ta zaɓi Allah da manzansa, kuma haka rayuwarsu take gaba ɗaya. Ba wani abu na kishi ko na damuwa baya sa su su saba wa Allah subhanahu wata'ala. To wannan yana sa mutum ya samu wannan. Ga mace zai kai ta aljanna. Ga hadisin Ma'qil ibn Yasar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Ahmad. Manzo Allah sama yake cewa idza sallatil mar'atu khamsa wa Allah tayi sallah, tayi azumi, ta bi mijinta, futihat laha Min abwabil jannati samaniya fatadkhul min ayyiha sha'at. Sai a buɗe mata ƙofofin aljanna. Kaga an yi maganar miji, miji zai zama hanyar shiga aljanna. Haka ya zo a cikin al-Musnad na Imam Ahmad, hadisin Al-Husayn ibn Mihsan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ar-rajih cewa sahabi ne, kamar yadda Ibn Hajar ya tabbatar da Ibn Shahin, cewa ya ce wata gwaggwansa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama don wata lalura. To falamma faragat min hajatiha, ta gama lalurarta za ta juya, sai manzo Allah sama ya ce mata: "Azatu zaujin anti? Kina kwa da miji? Kina da aure?" Ta ce: "Ina da aure ya Rasulullah." Sai manzo Allah ya ce: "To ya kike a wajen mijinki?" Take cewa: "La aluhu illa ma ajastu an, bana taƙaitawa wajen kyautata masa, sai dai abin da irina ba za ta iya yi ba." Sai manzo Allah ya ce: "To unzuri kaifa takunina la, to ki dai sake duba yadda ya kamata ki kasance a wajensa, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin shine sababin shigarki aljanna kuma sababin shigarki wuta." Ashe kaga kenan mace za ta iya zama sanadiyar shigar mutum aljanna, sannan kuma ita ma miji zai iya zama sanadiyar shigar ta aljanna. A nan batun ibada yake tasowa, kiyaye haƙoƙin da ke kanki, shi ma ya kiyaye haƙoƙin da ke kansa. Ku haɗu akan kyautatawa, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Akwai abubuwan da suke wajibat ne, haƙoƙin miji dole ya sauke, haƙoƙin mace ita ma dole ta sauke. Akwai haƙoƙin da ta kama nan ya kama nan, a yi kama kama domin a samu tsira a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Ana nuna min lokaci ya taho, sai abu na huɗu shine wato rufa wa juna asiri da kuma cika rayuwar juna ta hanyar kyakkyawar zamantakewa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su ɗin wato sutura ne gare ku, rufin asiri ne gare ku. Da yawa mutum yakan auri mace ta sauke masa damuwar rayuwa. Shi yasa ba a haramta namiji i duba macen da za ta rage masa nauye-nauyen rayuwa ba. Ko haramun ne? Wani mai da'awa ya je sa alaga tawalan da wallahi an samu wata hajiya wacce dai take da ɗan abubuwa a hannunta haka, ka san yanayi na al'amura masaliha da'awiyya. Na ce kaga fito fili ka ce kana neman wata mai ɗan abun hannunta tukun wacce za ta rage maka wani abu. Akan auri mace saboda kuɗinta, sai dai malam ya gaya mana in wannan ne ya zama niyyarka to zai wahala kai nasara in dai shi kaɗai ne. Ya kamata ya zama kuma ka cika da nagartarta da addininta domin ta zama yawwa, domin ta zama za ta zama sanadiyyar dalilin shigar ka aljanna. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Da haka ayi ƙoƙari a auri macen da za a kawwana zurriya da ita, kada mutum ya auri matar da kawai zai yi sharholiya da ita a duniya kuma bai san makomarsa da ita a lahira ba. Da yawa wani yakan auri mace ya kaddara cewa wai za ta rayu ne akan abin da yake so. Duk fa abin da kake so da iradarka, duk matsayinka, duk addininka, to ita ma mace tana da abin da take so. Ka duba rayuwar kissar Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da iya zama da mutanensa, da arzikin da Allah ya yi masa a ƙarshen rayuwarsa lokacin da yake gwamna a Sham, lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda da aka kawo Sayyidina Umar ƙaran Muawiya, so da abin sai da ya fara bawa wasu sahabbai tsoro, irin yadda Muawiya ibn Abi Sufyan yake shiga ta alfarma ta ƙetare ni, da yanda ya gina katafaren gida a Dimashq, a Qutatu Dimashq, har wasu suka fara shakkar anya Muawiya ba almubazzaranci yake ba, kuma da kuɗin al'umma yake yi. A kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya gurfanar da Muawiya. Muawiya ya ce: "Ya amiral mu'minin, mu a Sham muke, ku kuma kuna Madina. Innal aduwwa bi ardina qarib."
Makiya ne suka reni mutanen da muke a ciki. Su a wajensu idan shugaba bai fito a wannan ya ruhu fi hullatin wa yaghdu fi ukhra ba, yanzu za a iya mutsike shi a zuga mutane ma su bi ta kansa. Sai na Umar ba yadda ya iya ba, haka yake so, amma ya ce gaskiya wannan makirci ne na siyasa na mutumin da ya san tsarin siyasa, to abu a hankali. Ko kuma ya ga dole sai an samo mace wacce ta kai mace da za a iya sata a wannan gidan. Yasa aka je ka auro masa Maisun bintu Bahzala daga can bawadi abin nan a cikin ƙauye, a ƙabilar da ma yawancinsu Kiristoci ne. Ya kawo ta ya ajiye ta a wannan gida. Ga addininsa, ga suhubarsa, ga mulkinsa, ga dukiyarsa, amma ita tun da ɗauko ta aka yi daga ƙauye, daga wata rayuwa da take so, aka kawo ta wata rayuwa da ba ita take so ba. Duk irin yadda Mu'awiya ya kai gariri tata, amma wannan bai hana ta gaya masa baƙaƙen maganganu ba, bai hana ta tayar da hankalinta ba, bai hana ta hana shi hutu ba. Mu'awiya amma ta yake kubatta kubatta, har sai da aka ji ta tana waƙa: labaitun khuffiqal arwahu minhu ahabbu ilayya min qasrin munifi, wa lubsu aba'atan wa taqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shubufi, wa akli kusairatin min kisari ahli ahabbu ilayya min akli raghifi. Tana tayi, tana tayi, har sai da ya ji wani baiti a ƙarshe aka jiyo masa, kuma ya laɗe ya ji ta tana cewa, tana faɗan yan abin nan, ‘'ya'yan dangi da ‘'ya'yan abin nan, ahabbu ilayya min iljin anifi. Mu'awiya ce subhanallah, ni ne ilji ɗin. Sai ya bayyana a gabanta, ya ce yanzu ni ne ilj anif? Ta ce ƙwarai, ita a wajenta haka yake. Sai ce to kunti fa binti, ta kije an kaki cikin ni'ima, kin ga ba ita kike so ba, an sake ki sakin da ba za a dawo da ke. Sai ta ce ma farihna idh kunna wala asifna idh binna. Sanda aka kawo mun ba mu yi farin ciki ba, haka dan an sake mu ba magana baƙin ciki. Kuɗinka da iliminka da malintarka da duk abin da ka mallaka baya iya tankwara mace, sai da siyasa mai kyau da kuma addu'a da kuma ƙoƙarin bin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce wastausu bin nisa'i khaira. Ke kuwa mace ba ki taɓa samun albarkacin aure ba sai kin risina, kin sadda kanki duk matsayinki da darajar.